Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasance ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan Rajab, hijar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Janairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Komi ya bayyana ga hili ƙarara, a gane menene gaskiyar abin da kenan yana kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. A gane su wane ne kenan suna kwamfulo na cewa sun aiwatar da wannan aiki don su yaƙi cin hanci da rashawa da ta'addanci. Da yake Allah adalin sarki ne, sannan a hankali al'amura na ci gaba da hitawa ga hili, sai ka ga sun ƙirƙiro wata doka wadda ke gyara su. Saboda Allah jama'a, ga irin mawuyacin halin da wannan ƙasa take ciki ita da al'ummata na taɓarɓarewar tattalin arziki, kowa ya sani ya shaida rayuwa ta yi tsada. Da buhun shinkafa nawa yake, yanzu kuma nawa ake saida shi? Duk da bahaguwar dokar da suka saka ta cewa a saida jika 13.5. Albasa yanzu ta nawa da ta nawa ake badawa? Mai na nawa da na nawa ake badawa? Nan da wani ɗan lokaci azumi ne ke ƙoƙarin ya tunkaro mu, amma babu alamun ɗaukar wani mataki da za ya haifar da walwala cikin al'umma ta ɓangaren shige da ficen kasuwanci, kasancewar hanyar da kasuwancin ƙasar mu ke bunƙasa, waɗanga mutane sun toshe ta kuma babu alamun su buɗe ta, kasancewar su tasu buƙata tana biya, mai yana bulbula yana ƙarawa zuwa gaɓar ruwa ta ƙasar Benin, abin da ke gyaran su. A dibi irin mawuyacin halin da 'yan kasuwa suke ciki yanzu, kuma suka zo suka ƙirƙiro da wata loi de finances da ake kira da suna a gasa damo da kice nai. Talaka za ya sha matsa iyaka shan matsa ganin jerin taxes taxes da impôts iri-iri da suka ƙirƙiro cikin loi de finances ta shekarar 2025. Ba nan gizo ke saƙa ba. Ina maganar kamanta gaskiya da adalci cikin ƙasar mu ta Nijar akan batun yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere? Masu hikima suka ce ijiya mudu ce, ku ba ta ce ta san abin da ke kwadawa. Shin nawa ne albashin kowane daga cikin waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa da suke nan suna ta gayyarar da ƙasarmu, kuma ƙaƙa suke ta yadda salon rayuwarsu? Shin an nemi sanin menene dalilin ƙirƙiro da wannan doka da ake kwabai da ita a kwatanta ma talaka? Shine aka rage ma farashin siminti, tunda mun samu labarin cewa da motoci sun zo daga kamfanin Malbaza kyalge suke, sai a zo da kuɗi cikin aljihu, kai mai sai da siminti ko ka so ko ka kiya, sai a ce maka ka saida, ga kuɗinka, baka da yadda za ka yi. Magana ta masu hankali da tunani, dawa dawa suke yin gina cikin wanga hali da ƙasar mu ta tsinci kanta ciki sakamakon karan aikin 26 ga watan Yuli da ya zo ya kalar da komi, saboda an yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Tattalin arzikin ƙasar mu ya salwance. Suwa suwa suke yin gina a halin da ƙasar mu take ciki yanzu? To mutane, ku buɗe kunnuwa da idanu. Cikin jakohin Maraɗi da Zandar za ku ga bayyanar sabbin gine-gine irin na zamani, immeuble. Sannan in kuka kewaya wajen Francophonie, za ku gani irin yadda ake nan ana gine-gine cikin babban birnin Yamai. In ka tafi wajen Niamey 2000, za ka ga gidaje irin na zamani suna tohowa tamkar ana ba ciyawa ruwa. Haka abin yake in ka tafi Losa Gungu, za ka gani ana sayan parcelle ilo-ilo, abin babu kakkautawa. Ga binciken kwakwab da muka aiwatar a game da wannan lamari, mun gano sunayen wasu mayya-mayya gasum-gasum da ke da kwai cikin CNSP Da kenan suna aiwatar da wannan aiki, mutanen da suka ce sun zo su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere. Daga cikinsu akwai wani da sojoji solda suka yi ma lakabin suna Letana Makaryaci Mai Wando Guda Gin, marewaci ne sosai a cewar su sojojin da kansu. Sannan kuma akwai Letana Sula Kwanku, shi ma yana nan yana sayan gidaje, abin babu kakkabtawa. To saboda Allah jama'a, kaka za a yi a ga daidaituwar al'amura? Ana nan ana aiwatar da cin amana ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, yayin da jami'an tsaro FDS masu albarka, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, suke cikin sassa daban-daban na ƙasar nan suna ta yin artabu da su da 'yan ta'adda, alhali waɗanda ya kamata su shiga gaba sun komo cikin birarruka suna shan sanyi. Kamo daga AD, préfet, gouverneur, PCA, ministre, waɗanda a sojoji, kowa da irin nashi salo na yin handama da babakere. Wasu sun tafi da 'yan asangamkinsu, wasu sun buɗe ONG tasu ta ƙashin kansu domin su ji daɗin aiwatar da karen aiki. Mayya-mayyan ɓarayin da kenan suna ta handama da babakere, akwai AD, akwai préfet, akwai gouverneur, akwai PCA, akwai ministrori a cikinsu, alhali sun mance cewa ba a yi ma Allah wayo. Yanzu dai duk mai son ya ankari, ya lura, ya gane, sai ya kewaya wajen Francophonie domin ya gane gaskiyar al'amari, ko ka kewaya Niamey 2000, ko kuma ƙafarka ta kai ka anguwar da ake kira da suna Losa Gungu, sai ka ba idanunka kalaci, sai ka gane kalmar da ake amfani da ita ta labasan nika lalabize wadda idan in kallo ne. A ɓangaren tsaro, bayyanannen al'amari ne cikin jihar Tillabéri, abin sai ci gaba da ƙara ƙamari yake yi. Kamo tun daga wajen ƙauyukan nan da ke cikin yankin Tera, ka kama ka yi wajen kewayen Barrage de Kandadji, garuruwan dan da ke da kwai a wajen nan, ka karkato kewayen Saye da Tamu, sa'an nan ka kama hanya kai wajen Bankilare. Mutane ba su da kunci hankali ko muskala zaratan, saboda 'yan ta'adda da rana kiri-kiri suke zauwa su ba su wa'adin su hice cikin garuruwansu na ainihi. Da yawa an raba su da gonakinsu, an raba su da dukiyoyinsu, sannan ba a ba su lahiya ba. Amma in aka hito aka ce a ɗauki matakin magance wanga mugun al'amari da kenan yana ci gaba da wanzuwa cikin ƙasar mu ta Nijar, sai ka ga wasu sun hito suna ɓaɓatu, suna kwatanta ma mutane tamkar lahiya launi. Shin kai da ke ganin kana ɓaɓatu, kana ganin cewa 'yan uwa da amannan arzikin mutanen nan da suke cikin mawuyacin hali, addu'a suna faɗuwa ƙasa? Wallahi ba ta faɗuwa ƙasa, saboda Allah baya gyangyaɗi bai kwana, yana ganin mu duk ya san mu, kuma ya mana hannunka mai sanda domin mu ankare, mu lura, mu gane cewa cin amana, saba alkawali, ƙarya, tuggu da makirci da kwamfulo, wallahi ba su aikuwa ɗa da ido. Ko mu so ko mu kiya, a kaɗa a raya, sai mun yarda cewa ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da wata dabara, sai dai abin da Allah ya yi, saboda shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Sai mun nisanta kanmu da duk wani nau'i na cin amana, an kamanta gaskiya da adalci ta hanyar tsayar da doka da oda. Saboda haka muna jinjina ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da ke da kai cikin ƙasashen Turai da sauran sassa daban-daban na duniya da ke ci gaba da yin kiraye-kiraye ta hanyar bayyanar da ra'ayinsu da wayar da kanuwan al'umma domin su ankare, su lura, su gane abin da ake nan ana aikatawa cikin ƙasar mu ta Nijar babu gaskiya a cikin shi. Wani abin da ke ban sha'awa a game da wannan taron gangami da za a yi gobe da ƙarfe 2 na rana birnin Paris, a wurin da ake kira da suna Place de la République, Afirkawa ne da ke da kwai cikin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar suka haɗa hankalinsu wuri guda domin su sanar da duniya abin da ke faruwa a yankin Sahel, kuma su yi kira da babban murya a yi ƙoƙari a ba da agajin gaugawa tun kakin ɗan abin da ya mana saura Bai yi da sumbulewa ba. Alama ce wadda take nuna cewa ba su mance da mafari ba. Kasancewar cikin ƙasa babu damar 'yan ƙasa su hito su bayyana ra'ayinsu ko muskala zaratin. Mun ji wasu suna cewa a'a, in mutum ya iya wani abu ya zo cikin ƙasa ya yi zanga-zanga ko ya nuna ɓacin ran shi da dai sauransu. Dan Allah ku yi gegi ko da minti 30 ne, ku ce kun yarda, kun amince, ku rungume hannuwanku, kowa ya bayyana ra'ayin shi ba cuta ba cutarwa. Duk mai hankali da tunani gami da tsoron Allah ya san abin da kenan yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar babu gaskiya a cikin shi. Ita duniya in ta tashi maka wa'azi ba ta ja maka aya, kai da kanka ne take maidawa ka zama aya, abin misali, mai ɗaukar darasi ya ɗauka, mai gyarawa ya gyara. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.